أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. To alhamdulillahi, a yau ma wannan gida mai albarka mun ƙara lalubo muku wani babban sirri, wanda yake sirri ne na manyan 'yan kasuwa, kuma sirri ne na sarakuna, sirri ne na manyan attajirai, sirri ne na dukkanin wanda yake da jama'a kuma yake son ƙarin jama'a a cikin harkokinsa. Insha Allahu ta'ala. Wannan sirri zai baka mamaki. Ko da a ce baka da komai, za ka iya yi insha Allahu. Za ka samu jama'a kuma za ka samu bunƙasa harkokinka da ƙaruwar tattalin arzikinka insha Allahu ta'ala. Da farko, wato shi wannan sirri da ake gani, ana yin sa ne, ana rubuta shi ne a jikin allon ƙarfe. Wannan hatimi a rubuta shi a jikin allon ƙarfe. A tsakiya za ku ga ba a sa komai ba. To shi ne za a rubuta "Annasu hazal balad wal mal. Annasu hazal balad wal mal." Shi ne za a rubuta a tsakiya. To idan an rubuta, shi kenan, sai a ɗora allon nan a kan wuta. Idan an ɗora shi, sai a kama yin wuridi. Shi wannan wuridi a lokacin da ake yin sa, ana so a riƙa yin turare da turaren hubbul kairi da kuma galibul fu'adi. Su ne turarukan da ake haɗawa ake yin turare da su a lokacin da ake wuridin. Shi wuridin shi ne za a karanta "Yati ha rizquha ragadan min kulli makan, yati ha rizquha ragadan min kulli makan." Ita ce ake yin wuridinta 1111. Sannan idan ka gama, sai ya jami'u, ya ƙaribu, ya jadaba, ya ilu. Ya jami'u, ya ƙaribu, ya jadaba, ya ilu. Ya jami'u, ya ƙaribu, ya jadaba, ya ilu. Ita kuma za a karanta su 6666. Haka za a yi zuwa kwana 7. Idan an yi kwana 7, sai a samu a yanka idan daidai da yadda mutum yake harkokinsa. Idan dama can kana cikin harkokinka ne sosai, to sai ka samu rago ka yanka. In kuma a irin 'yan tagajan tagajan ne, saboda kowanne mutum akwai irin yanayinsa da yanayin irin samun shi, da irin jama'arsa. Kai in babban mutum ne, kana hulɗa ne da manyan mutane, to shi yasa shi ma abin yankan da za ka yanka dole sai ya zama babba. In kuma ɗan tagajan tagajan ne, kana harkokinka ƙasa ƙasa, to ko zakara ka samu ya yi. Saboda mutanen da kake hulɗa da su, su ma za ta iya yiwuwa mutane ne waɗanda suke dai masu ƙaramin tattalin arziki. To haka ake wannan aiki. Amma ko da a ce a yanayin harkokinka ba su bunƙasa sosai ba, kana yanayin mataki na ƙasa ƙasa ne, kai ƙoƙari ka jajirce ka samu kai babban abin yanka, to insha Allahu sai ka ga Allah ya ɗaga darajarka, ya haska ka a cikin manya manyan mutane. Saboda dukkanin mutanen gari za ka ga Allah ya ɗaga darajarka, ya haskaka ka a ciki. Shi ya sa za ka ga mutane masu muƙami da matsayi idan suka yi irin wannan, to gaskiya suna ƙara samun nasara da ƙara samun, wato mutane su ƙara tsayawa a kan harkokinsu, da kuma mutane za su ci gaba da ba su goyon baya a kan al'amuran da suke kai. Insha Allahu ta'ala. Sannan yanayin aikin idan Allah ya sa ma mutum ba zai iya ba, to shi ma zai iya bayarwa a yi masa. Wannan aiki bai da matsala, ba dole ne mutum sai ya aikata da kanshi ba. Za ka iya bayarwa a yi maka. Insha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu, ya jagoranci dukkanin lamarinmu. Allah kuma ya biya buƙatunmu da namu da naku gaba ɗaya. Allah ya riƙo da hannayenmu.
Ya rufa mana asiri duniya.
Duniya da ƙiyama. Alhamdulillah.